Lokacin da aka zo aka kama ni, na shiga masallaci, na yi sallah, to ina idar da sallah kawai nan na sa ƙafa na, kawai sai ji na yi wani ya riƙe ni ta baya.
Bayan kimanin kwanaki 15 a hannun hukumomin Najeriya, matashi ɗan TikTok Sultan, wato Gali Ismail, ya shaƙi iskar 'yanci bayan da ya yi wurin kwanaki 2 a hannun jami'an tsaro na farin kaya na DSS da sauran kwanaki wurin 13 a wato gidan gyaran hali na Keffi da ke jihar Nasarawa. DW Hausa ta samu damar tattaunawa da shi kuma yanzu haka muna tare da shi kai tsaye. Sultan, barka da wannan lokaci.
Barka dai, barka da wannan lokaci.
To, Sultan, mu fara da lokacin da aka kama ka. Gaya mana a ina aka kama ka kuma me ya faru?
To, da farko dai abin da zan iya cewa shine lokacin da aka zo aka kama ni, na shiga masallaci, na yi sallah, to ina idar da sallah kawai nan na sa ƙafa na, kawai sai ji na yi wani ya riƙe ni ta baya. To sai na ga an faka da Hilux. To da yake babu uniform a jikinsu, ban zaci san kowanne ko jami'ai ne ko ba ma jami'ai ba. So a wannan lokacin sai na wanda ya riƙe ni yake ce, na tambaye shi nake ce, a me ya faru ne haka? Sai yake ce mani mu je, mu je kawai. Sai nake ce masa a'a, ai ya kamata dai in san menene ya faru ko kuma ku nuna mun warantin ko kama ni ko makamancin, saboda ina zarge-zargen ko su wane ne, saboda idan misali ko sun nuna mun warantin kama ni, kaga na san dama direct jami'ai ne. So sannan kuma sai abu na biyu, duka dai wannan dai ba su yi mun bayani ba. To dai hankali na lokacin ya tashi sosai da sosai, duk da dai na san da cewa ni bana ban da alaka da aikata laifi, kuma masu aikata ma nakan shawartar musamman wanda na tabbatar da cewa eh na ga yana aikata, ba shawara akan cewa ba daidai ba ne, bin doka a zauna lafiya ya fi alkhairi. Wanda akwai mutane da dama wanda suke social media wanda ni na san na yi guiding ɗinsu zuwa kan su bi doka domin shine hanyar zaman lafiya. To amma dai hakan duk da haka dai hankali na ya tashi duba da yanayin yanda aka zo aka kama ni a haka. To daga nan ne kuma mun zo za a sa ni a cikin Hilux. To a wannan lokacin shine sai nake daɗa tambaya dai ko akwai warantin kama ni kuma, so ina so in gane cewa jami'ai ne ko ba jami'ai ba ne. Sai wani mai kaman riga kayan gida haka mufti sai ya zo irin ya tunkuɗa bayana. To sai na ji tsoron kan na ji rauni ko a karya ni ko makamancin haka. So wannan dalilin ya sa sai na amince na shiga ciki. Bayan na shiga suka tambaye ni ina waya na, sai na ce yana gida. To a nan ne sai mun iyo wajejen gidana bayan sun ɗaure mun hannu haka da wani roba haka wanda ake ɗaure wa mutum hannu, kaman handcuff kenan na roba. So daga nan ne sai muka je ƙofar gidana, sai na ga tarin motoci wanda ni ba zan iya gaya ma adadin motocin ba gaskiya, tunda na gan su kusurwa kusurwa da dai sauransu haka. To daga nan ne shine sai suka ce in je in ɗauko, mu je a ɗauko wayana. Da ba su dai za a sauko da ni ba, daga baya aka sauko da ni. Muka je hannuna a kulle, suka ƙwanƙwasa gidana, matata bata buɗe ba, sai na ce mata ni ne ta buɗe ba damuwa. To a lokacin sai ta buɗe, tana buɗewa to matana bai lokacin ba ta da hijabi, ka san mata yanda suke a cikin gida. To daga nan sai na saurin umarta ta nace da Allah maza ki je ki saka hijabi. To daga nan ne sai wanda suke tare da ni haka ɗayan ya tsaya. To bayan nan shine ta shiga kan ta sa hijabi, sai ɗayan mun shiga haka farfajiyar gidana. To a nan ne sai ya ga falo na a buɗe. To kawai sai ya shiga falon ya gano waya tana caji haka, sai ya ce wannan ce? Sai na ce ma eh ita ce. Kawai sai ya ɗauko ta, sai suka jawo ni suka wuce. Lokacin ma da ƙanƙanuwar ‘yata da bata fi watanni 2 zuwa 3 ba haka a gefe a zaune suna tare dama da mamanta ne, ita kuma ta shiga sako hijabi. To bayan nan ne da bayan mun fito sai suka saka ni a mota. Bayan sun sa ni a mota sai suka ja za su tafi, sai ga wani babban yayanmu nan wanda yake ina gama kaman ko Hanya ce ta kawo shi haka, sai kuma ya ga abubuwan da ke faruwa, ko kuma wani ne ya kiransa, ban dai sani ba gaskiya. To daga nan ne kuma sun to a guje su ji su wane ne su waɗanda suka ɗauke ni. Kafin su zo, a sun rufe mota suka ja ni, muka tafi, suka buɗe, suka bi ta wani babban layi. Daga nan suka hau kan titi, muka fara tafiya da su. Daidai mun zo round ɗin 'Yan Kaba, suka sa na durƙusar da kaina. Muna cikin wato motar kenan. To ban san dai ina aka shiga ba, ban san ina aka yi da ni ba. Daga baya ko sai ganna ne an ce in fito, sai na fito, sai na ganni a kaman station haka. To bayan nan ba sai suka kai ni kaman kan kanta ne. Daga bisani sai wani ya mun tambaya, "Kai ne Sultan?" Na ce, "Eh, ni ne Sultan." Sai ya ce, "To za ka yi bayani." To daga nan dai shine sai muka shiga gurin shugabansu ne can sama kai ni, aka ce, "Kai ne kake bayani akan wannan abun?" Na ce, "A'a, wannan bidiyon gaskiya ba ni ba ne, ni ne, ma'ana bidiyo na ne, amma kuma bayanin bai shafi wannan abun da aka ɗora a kai ba." Sai ya ce to, sai suka sauko da ni, aka zo wasu masu mun tambayoyi su biyu, suka yi mun tambaya daga farko har ƙarshe. Sannan suka tambaye ni ya za in tabbatar musu da cewa wannan bidiyon in an haɗa shi za a bambance cewa wannan bidiyon da akwai bambanci da wannan. Sai na ce, to da farko dai wannan bidiyo na yi magana ne akan Prime Minister na Israel, kuma shi ma labarin na gan shi ne daga jaridar Reuters, na ɗauko shi na fassara shi zuwa Hausa domin waɗanda ba sa jin Hausa, ba sa jin Turanci, to za su fahimta da yaren Hausa. Sai ce shi kuma wannan bidiyon an gutsira ne daga cikin wannan original bidiyo ɗin nawa. So shine aka zo kuma aka yi majin wanda in ka kalli bidiyon ka tsaya ka kalla ga bidiyon gaba ɗaya bai fi sakan 13 ba, amma wannan bidiyo kaga gabaki ɗaya kan ma ba ma'ana, tunda a cikin bidiyon babu kama suna na farko, sannan babu magana basic na labari, sannan ko babu akan wada, saboda shi labari wato yana kunsar kusan abubuwa ne da yawa. Amma shi wannan labarin ko wannan bidiyon da aka yi tunanin cewa ni ne na wallafa, so wannan bidiyon kwata-kwata yanko shi aka yi daga cikin original bidiyo na, wanda lokacin da ake magana akan food poisoning, ma'ana abinci mai guba, lokacin da jaridar Reuters ta wallafa cewar Benjamin Netanyahu ya ci abinci ya zama masa matsala har ya jawo masa intestinal inflammation, kumburin hanji. Saboda haka iya nan suka yanki wannan bidiyo, masu yanka ɗin nan, masu cut and join a cikin media, wanda na sani ka saba ganin ire-iren waɗannan abubuwan a cikin media, za ga mutum ya zo ya buɗe account
To da kai masu jami'an na DSS wannan bayanin, me suka ce?
Eh, da ne musu bayani a wannan lokacin, sai ya ce to shikenan. A lokacin gaskiya wannan sun fahimci me ya faru. To sannan suka rubuta, suka ce kuma za a yi rubutu. To daga nan ne sai aka yi rubutu da komai da komai, na ba su cikakken adireshi na da sunana da nambar yan uwana guda kusan huɗu, sannan kuma da nambar wayana da kuma ana ganin account number na kenan na banki shi ma sai na ba su. To a nan ne bayan nan kuma sai suka ce to ba komai, insha Allah muna kyautata yanzu muka tura wannan bayanan ma, in Allah da daga nan zaka tafi gida insha Allah. To daga nan ne bayan mun yi haka da su, sun gama ɗaukan kuma sun rubuta, sai suka ce in dawo wani wuri kamar gaban kanta ne, sai na zauna. To bayan nan sai na dawo nan na zauna, da na zauna a nan su kuma sai suka tafi, su dai ban ƙara ganin su ba. To daga nan ne kawai sai wani ya zo ya ce in tashi, na miƙe, ya sa mun handcuff a ƙafa, ya sa mun a hannu, sannan kuma ya ɗauko ƙyalle, ƙyalle ne haka ko menene, ya sa mun a ido. So a wannan lokacin sawan a idon shine ya ɗaure mun ido haka zuwa baya. Ta ya ce in zauna, na zauna, na ɗan jima a wurin. Daga bisani sai ya zo ce tashi, na tashi. Bayan na tashi sai ya jawo ni ya
Na'am. To, Sultan, kafin a ci gaba, a lokacin da ka fahimci cewa jami'an DSS ne suka kama ka, daidai lokacin da ka fahimci cewa kana hannun jami'an DSS ne, tunda da farko baka gane ba. Lokacin da ka fahimci cewa yanzu ina hannun jami'an DSS ne, ya ka ji a ranka?
Eh, da farko ai gabaki ɗaya bayan na ji kamar na fahimci ina hannun jami'an DSS ne, to na tabbatar da cewa jami'an DSS suna da ilimi kuma suna da Kayan aiki na komai da komai, wanda wani abun ma ba ma sai an musu wani ƙarin bayani ba, sun san duk yadda al'amuran media yake da kuma dai sauransu haka. Sannan kuma bayan na tabbatar da jami'ai ne suka kama ni, na ji confidence sosai, na san da abin da za su yi, za su yi shi ne akan ka'ida da kuma abubuwan da tsari na adalci bisa nawa fahimtar da su. To daga bisani kuma sai bayan an yi hakan, shine nan sai suka, me zan ce maka, bayan an gama wannan tambayoyi an rubuta komai da komai. So.